To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Farin Cikin Iyali. Shirin da ke tattauna zamantakewar iyali wanda ni Abasiya Musa Adam tare da Malam Lawal Adam Giginyu ke gabatar muku da shi. A wancan makon, idan masu kallo da sauraron mu su manta ba, Malam ya yi mana bayani sosai akan rashin muhalli, matsalar da rashin muhalli take haifarwa a zamantakewar iyali. A yau kuma da yarda Allah za mu shiga rashin ilimi, matsalolin da rashin ilimi kan haifar a zamantakewar iyali. Malam, aiwa masu kallo da sauraron musallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, wancan satuttukan ka yi bayani sosai akan illar da rashin muhalli kan haifar a zamantakewar iyali, wanda ka yi bayani sosai ko kuma ka kawo hanyoyin da ya kamata a ce an magance wannan matsalolin.
Haka.
Yau kuma da yarda Allah za mu shiga illar rashin ilimi a zamantakewar iyali.
Gaskiya. Haka.
Na'am malam.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Na'am.
Masu kallon da saurari, assalamu alaikum, mun ƙara sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ajiya Abasiya, yau sai an mun afuwa.
Mm, gaskiya ne.
Mura tana wannan ɗina, kila ba za a ji muryata ta fita kamar yadda ya kamata.
Na ga kana mura sosai. Mm, gaskiya ne.
Eh. To, maganar ilimi a zamantakewar aure
Na'am.
yanzu ya zama larura.
Na'am.
Abin da ake cewa larura shi ne abin da zama abu ba zai yiwu ba sai da shi.
Mm. Mm.
Ilimi yanzu ya zama larura.
Na'am.
Ba zai yiwu, zaman ba zai yiwu ba, ba zai daɗi ba, ba zai gudana ba, ba zai tafi yadda ake so ba sai da ilimi.
Gaba ɗaya. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Eh, shi ne larura.
Mm.
Abin da in babu shi abubuwa sam za su zama sun dagule.
Mm. Na'am.
To, ilimi ya kai wannan matsayin.
Na'am.
Don haka za mu iya kallon kamar yanzu cewar ma'aurata su zama suna da ilimi wajibi ne, musamman a wannan zamanin.
Na'am. Mm.
Eh, ilimi dama iri uku ne ko iri huɗu ne.
Mm. Na'am.
Akwai ilimin addini, akwai ilimin zamani, akwai ilimin sana'a, akwai ilimin mu'amala.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Eh, manazarta haka suke kallo.
Mm. Na'am.
To, waɗannan ilimummukan gaba ɗaya kowanne yanzu yana taka rawa a ƙoƙarin samar da farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali a gidan aure.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Eh, in aka rasa su to gida sai ya zama kamar miya ce a ce yauwa salam yauwa sai zama ya zama na zama ba kawai ana yi ne amma ba wata natija da za a samu.
Mm. Lami. Mm. Salam. Mm. Mm. Na'am.
Shi ne matsayinsa.
Mm.
Kuma ilimukan nan guda huɗu kowanne akwai rawar da yake takawa.
Na'am, dama abu da zan ce kenan, domin ka san akwai ɓangarori da dama da suka fi bawa ilimin zamani mahimmanci.
Yauwa. Eh, yauwa. Eh,
Akwai ɓangarorin da kuma suka fi bawa ilimin addini mahimmanci.
haka.
To kuma akwai wanda guraren da zaka ga sana'ar ilimin sana'a ma bai dame su ba su ma.
Eh, eh.
To kaga yana da kyau a wayar da kai ɗaya bayan ɗaya a ga kowanne muhimmancinsa a cikin zamantakewar.
Yauwa, yauwa.
Na'am.
Shi zaman aure dama cuɗani in cuɗe ka ne.
Na'am.
Ko zama ne na yi min abin da ka iya ni ma in maka abin da na iya.
Na'am.
Ko zama ne na bayyana min baiwarka ni ma in bayyana maka tawa baiwar.
Haka ne.
Ko zama ne na wane gibi za ka cike min a rayuwata ni ma wane gibi in cike maka.
Ni ma in cike maka. Mm. Na'am.
Shi ne aure.
Na'am.
Eh, Allah ya yi mutum gajiyayye, ƙasashe, saboda haka baya iya yin komai da kanshi.
Mm. Mm.
Yana buƙatar wasu su shigo rayuwarsa.
Na'am.
To, wacce ta fi kusa da shiga rayuwar ɗan adam matarsa ce.
Na'am.
Wanda ya fi kusa da shiga rayuwar mace mijinta ne.
Na'am.
Su ne suka fi kowa kusaci da junansu.
Mm. Na'am.
Don haka zama ne da ake so kowa ya taka wata rawa.
Mm.
To, shi kuma ilimi ado ne.
Na'am.
Kuma ilimi kowane abu aka sa ilimi a cikinsa to sai abin ya ƙayatar.
Mm.
Kamar yadda in jahilci ya shiga cikin kowane al'amari sai ya munana shi.
Sai ya rusa. Na'am.
Yauwa, sai ya munana shi ya zama mummuna, ya zama ba a cimma abin da ake so ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan muka ɗau guda huɗun nan, mu ɗau na farko,
Mm. Na'am.
ilimin zamani.
Na'am.
Yana taka rawa yanzu Hajiya Abasiya.
Mm. Na'am.
Idan namiji yana da ilimi na zamani, yana zaune da mace, to akwai wasu abubuwa na rayuwa da wayewar ilimin zamani ta bashi
Mm. Mm. Na'am.
Wanda zai ɗabbaƙa shi a zamantakewarsu.
Na'am.
Misali, yana da ilimin zamani, tana ba shi damar yin karance-karance da yawa.
Na'am.
Da sanin ina duniya ta kwana, ina ta tashi.
Ina take tashi.
Da sanin sababbin fasahohi na zamantakewa.
Mm.
Eh?
Haka ne.
Sababbin fikirori na zamantakewa. Sabbin dabarun zaman aure.
Na'am.
Duk ilimin zamani zai taimake shi ya karanto ko ya ji ko ya gano da shauransu.
Mm. Haka ne.
To kinga akwai fa'ida mai yawa.
Sosai ma kuwa.
Sannan yana ba shi dama ya kalli matarsa, ya iya mata adalci akan wasu abubuwa.
Mm. Na'am.
Na cewar me, in ta gaza a kaza ba wani matsala ba ne.
Mm. Tunda tana da matuƙar ko kuma ta ba da muhimmanci a wani ɓangaren.
Yauwa, ta yi wani abu a wani ɓangaren, kuma an aka kalli yanayi da yadda abubuwa suke gudana, don ta gaza a kaza ba komai ba ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Eh, ba ita kaɗai ba ce.
Mm.
Yanayi ya nuna zamani ya zo da wannan gazawar. Shikenan sai ya uzuri, sai a shige wurin.
Mm. Na'am.
Koma bayan wanda ba shi da ilimin zamani zai zama ba shi da wannan takhassusi na gogewa.
Mm. Mm.
Na sanin ina aka kwana, ina aka tashi a gudanar rayuwar duniya.
Na'am.
Duk da cewa yana da ilimin addini mai yawa zai iya samu. Domin duk abin da zamani yake da shi yana da ilimin addini, to ƙila ilimin in yana da yawa fa, to zai iya karanto shi ta ɓangaren Larabci.
Mm. Na'am. Mm.
Eh, tunda Larabci yana daga cikin manyan harsunan duniya.
Na'am. Mm. Haka ne.
Da duk abin da ka gan shi a Turanci to yana Larabci.
Mm.
Eh, duk abin da ka gan shi a Turanci yana Faransanci, yana Jamusanci, yana Canisanci.
Haka ne. Mm. Na'am.
Mu da ne kamar harsunan mu yanzu suke tasowa.
Mm.
Ta ya za a yi komai mu ma mu nema mu samu a ciki, to ba mu kai ba amma dai mu kamar Hausa.
Mm. Haka ne. Na'am.
Eh, ba mu kai ba. Amma muna cikin da harshen da ya fi bunƙasa.
Mm.
Yana buƙatar kuɗaɗe ne manya da manazarta manya domin a shigar da shi sahun harasan duniya.
Mm. Na'am. Haka ne.
Domin sai an yi aiki, sai an shigar da kowace kalma ta Hausa sai ta shiga cikin na'urar duniya.
Mm. Na'am.
Sai ya zama an shigar da littattafanmu da al'adunmu da abubuwanmu da yawa.
Mm.
Yana buƙatar kuɗaɗe wanda ƙasashen Hausa da sauran cibiyoyi na duniya ya kamata su zuba domin a samar da haka.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Amma in mutum yana Larabci, addini, ilimin Larabci da yawa na addinin Musulunci, yana iya gogayya da wanda yake da ilimi mai yawa na zamani.
Mm. Na'am.
Amma mu nan da yake ilimin zamanin shi yake jagorantar mu.
Mm. Haka ne.
Saboda haka mun fi samun komai a cikin ilimin zamani a kan mu same shi a cikin ilimin addini.
Mm. Haka ne.
Amma ƙasashen da ilimin addini Larabci yake jagorantar su, su suna da komai a can.
Su ma sun fi samun komai a can.
Eh, suna yawwa.
Mm.
Saboda haka mu a nan tun da shi aka a tun mulkin mallaka shi aka ɗora mana ilimin Bature.
Mm. Na'am.
To yawanci aka yi shi yana ba mutum wata wayewa da gogewa.
Haka ne.
Duk da cewa kuma zai sa ka in baka iya takun ka ba, ka kwaikwayi al'adu kuma marasa kyau.
Mm. Al'adu, da ɗabi'u da ba su dace ba kuma.
Yauwa, wanda sun ci karo da naka al'adun, sun ci karo da irin addininka, sun ci karo da abubuwanka da yawa.
Mm. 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 Haka ne.
Sai ka zo su kuma su dagula maka sha'ani.
Mm.
Amma wanda ya karanci boko ya tace ya ɗebi abubuwa masu kyau a ciki, ya yi amfani da shi a gidan aure, mace ko namiji, to wannan zai sa gidan auren nan yayi daraja, yayi kima, a sami farin ciki, a sami nishaɗi, a sami wayewa, a sami taimakon juna.
Mm. Na'am. Haka ne. Mm. Haka ne.
Duk za a samu hajiya.
Mm.
Idan muka ɗauko ilimin addini kuwa.
Mm. Malam, kafin mu ɗauko ilimin addini, na ji ka yi bayani akan shi kansa namijin ɓangarensa idan yana da ilimi abubuwan da zai bashi, amma macen baka faɗi ba yadda idan ita tana da ilimin abubuwan da za ta samu a zamantakewar aurenta ba.
Na'am. Eh, eh. To ai, eh. To ai ita daman da in ita ce ma da ilimi ai ita tafi cin riba.
Na'am.
Mace ba?
Mm.
Idan tana da ilimi, musamman a ce ta fi mijinta ilimi, ta fi cin ribar zama da shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda me? Shi namiji yana girmama matar da za ta shigo rayuwarsa, ta ringa yi masa abin da ba zai iya ba.
Na'am.
Eh?
Mm.
Abubuwan da ba zai iya ba ta yi mishi. To in tana da wannan ilimin na addini na zamani, yana ba ta wata irin wayewa da sanin matakai da yadda ake bi da ɗa namiji cikin sauƙi.
Mm.
In ta iya amfani da ilimin nata. In kuma ta tato abubuwa masu amfani a cikin ilimin zamanin nata. Domin shi ma in ta shirme ta iba, to ta je ba abin da zai kara mata sai kaskanci a gida. Ta je da ilimi, ko professor ce. Idan ta je ta ce za ta yi wauta da shirme, to ba zai kalli wannan karatu nata ba, taka ta zai kuma bai mata amfani ba. Maimakon sai mata daraja.
Sai ta zubarwa da kanta daraja.
Yawwa, sai ya ce gwanda jahila ba. Bata san komai ba, ta dama ita bata sani ba. Amma ke ana ganin kin waye, kin san idan aka je aka dawo a duniya, ki zo ki riga wannan taɓargazar. So amma in ta iya amfani da ilimin zamani, da farko zai gani a abincinsa.
Sosai.
Zai ga zamani a abincinsa. Eh?
A shigarta, kwalliyarta.
Zai gani Yawwa.
Duk za ta
Zai ga zamani a iya magana ba.
Na'am.
Yadda za ta ringa magana. Zai ga zamani a komai.
Na'am.
Yawwa. Adanta, kwalliyarta, gyaran gidanta, tsaftarta da shi, zai ga zamani, zai ringa shiga yana ƙawata komai.
Na'am.
Sannan zai ga zamani a yadda za ta iya yin haƙuri da rauninsa da gazawar shi.
Na'am.
Domin in dai ta karatun zamanin sosai, to ta ci karo da labarai, ƙissosi, littattafai iri-iri wanda ya nuna ga yadda wata ta samu matsala, ga yadda ta warware.
Kala-kala. Na'am.
Ga yadda wata ta ci karo da ƙalubale, ga yadda ta tunkare shi. Ga yadda ta samu bahagon miji, ga yadda ta bi da shi. Duk za ta samu.
Haka ne.
Haka ai ilimi ya taka rawa.
Sosai.
Yau sannan in ko ta taka rawa a rayuwar mijinta, to za ki ga shi kuma zai bata wani matsayi na musamman.
Na'am.
Yawwa. Shi sa wani ya tara mata, ya auro mai ilimi a ciki, sauran masu ne, sai kaga tana da wani matsayi na saboda me?
Ta musamman a wurinsu.
Yawwa. Saboda zai iya ɗaukar ta ta zam taya shi wasu ayyuka da ilimi yake buƙata, ƙila shi bai da shi ko kuma bai da lokaci.
Ayyuka, haka ne. Na'am. Ko yana da ilimi, yana buƙatar mataimakiya da za ta dinga taimaka mai a cikin gida.
Yawwa. So ilimin zamani yana ba da wannan fa'idar ma mace a gidan aure.
Na'am. Na'am. Shi yasa za ka ga malam, a da idan namiji zai auro yar boko, yana da mace mace da ba ta yi boko ma zai auro yar boko, za ka ga har tsoro tsoro ake ana yar boko fa zai auro.
Au, yar boko za ta ƙwace, za ta ƙwace shi.
Za ta ƙwace mijin.
Amma an samu matsalar da mu yanzu, Hajiya Wasiya, ta kai ga saboda 'yan boko, mata 'yan boko da yawa daga cikinsu ba sa iya cin gajiyar boko.
Na'am. Boko. Na'am.
Hatta kai ga sai kaga katoton dan boko ya ce shi wacce bata yi karatu ba
Bo yake so. Na'am, saboda wayewar ta riga a yanzu an yi amfani da bokon an sa wa musamman mata wayewar ta yi yawa, kamar yadda kace suna aro ɗabi'u da al'adun da ba namu ba suna ɗora wa kansu.
Yawwa.
Na'am.
Su je su ɗauko wani tsari wanda ya saba da al'adarmu da addininmu, ta zo ta labta cikin gida.
Addininmu, su ɗora wa kansu. Na'am.
Ta zo ta ɗora masa nauye-nauye.
Wanda shi ta san ya fi ƙarfinsa, ita kuma a nata ganin shine daidai da ra'ayinta kuma shine daidai da
Ta zo ta ringa, saboda ta yi ilimi, ta ringa wulaƙanta shi.
Na'am, to malam, kafin mu ɗora bari mu tafi hutun rabin lokaci. Da masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin Farin Cikin Iyali ne wanda ke zuwar muku daga nan tashar Muhasa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo da yardar Allah shirin zai ci gaba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To barkanmu da dawowa, kuna tare da shirin farin cikin iyali ne wanda ke zuwa muku daga nan tashar Muhasa. Kuma malam yana tattaunawa akan illar rashin ilimi a zamantakewar iyali, inda yake mana bayani akan illar kansa rashin ilimin ga mata da kuma mazan, inda ya ce akwai hanyoyi guda huɗu na ilimi a zamantakewa, kuma wanda ya ɗauko ya fara mana bayani akan illar rashin ilimi na boko, kuma za mu ɗora. Malam, bismillah.
To Hajiya ba sai muna magana yawanci namiji bai cika tunƙaho da ilimin zamani ba, kuma bai cika wulaƙanta matarsa dan magana zamani ba.
saboda yana da ilimi
Kuma bai cika tozarta ta dan ba ta da ilimin zamani ba in yana son ta. Shi namiji mafiya yawan maza haka suke. Inda gizo yake sakar a wajen mata ne ya wasu. In kika kasa matan ba aka yi nazari aka yi bincike, kashi kusan 60% na matan da suka yi boko to suna wahal da mazansu da yawa. Kashi 40 ne suka iya takusu. Sukan zo musu da shirme malam, da wata gadara, da wani isa, da wani wulakanci da tozarci, wai saboda su yanzu sun waye.
Sun waye.
Abin da Allah ya riga ya ce a shari'a ba ta yi, sai ta ce ita ba za ta yi ba.
Ta waye. Suna cewa yadda aka juya iyayensu a da, su yanzu ba za a juya su ba.
Ba za a juya
ba za wani a juya su ba. Shi yasa din kamar yadda ka faɗa, zaka ga mazan sun fi ɗauko ta ƙasa da su, wacce bai fi iliminta, bai fi ta gama kan ta yi kan ta yi secondary, ta yi kandi ba, wanda su ɗauko ta su juya ta, sai su ba ta tarbiyya yadda suke.
tarbiyya
Kuma zaka ga irin wannan koda ta yi karatun a gidansu za ta yi, ba za ta tashi da irin wannan wayewar wannan ba.
Saboda kuma a hannunsa ba ta yi karatu ana samun sauƙi. Amma hatsarin da ake samu shine ita mace ta yadda da wata mace, kuma takan ɗau shawarar mata ko da a titi ta je. Haka in ta fito tana haɗuwa irin da mata iri-iri, za ki ga fitsararrun mata su suke musu tunani.
Su suke canja musu
tunani. Cewa namijin bai Ya namijin bai isa ba.
Ni ya isa yi min kaza?
Kila kuma inda za ki je ki ganta gaban mijinta ba haka Ke yanzu ta same ki da karamar ƙwaƙwalwa ta harba ki.
ba haka take ba sosai.
Ai sai kaza, in bai kaza ba ba kaza. Dolensa kaza. Kaza kaza. Akwai wanda yake ce shi da zai samu dama da ya ba maza shawarar cewa kar sai da matarsa su taimake ta ta ilimi. Saboda yana ganin da ya gina ta da ta yi ilimin sai ta zo ta gagare shi.
sai ta fi ƙarfinsa.
Ta gagare shi, take nuna masa wata isa da gadara, take ci masa mutunci da shi. To kaga wannan suna cikin wancan kaso din. Akwai wacce ba ta ce wai sai da fa shi ya fa ɗau nauyin karatu nata gaba ɗaya ta zama wani abu, amma sai ta ce ai tana ba sa a aurensa ba ce.
Saboda tana ganin yanzu ta fi ƙarfinsa.
Yawwa, ba ma fi ƙarfinsa ta yi ba, tunda tun har a lokacin shi yake ɗaukar nauyinta. Har a lokacin ya fi ta komai, ya fi ta kuɗi, ya fi ta ilimi, amma saboda kawai tana ganin ta yi karatu, ta kai lokacin da ta isa a ce mata mai karatu, to shi ne take nuna da wasu ita fa shi ba ma sa auren ta ba, kaddara ce. To kaga irin wannan boko ba ta yi amfani rana ba.
Ta amfani ba gaskiya.
Idan ilimin boko zai hana ki aure, ko ya hana ki zaman aure, ko ya hana ki girmama miji, ko ya hana ki bin shari'a, to ilimin boko bai rana ba.
Haka ne.
Eh, gwada a auri jahilan ba.
Gaskiya ne.
Eh, to wani littafi yana ba zai auri jahila. Eh, to gwanda sai a rubuta littafi kuma gwanda a auri jahila Akan wannan.
jahila.
Saboda haka dole ne kuma wannan abin ya fi fa matsala a nan yankunan. Su kabilu duk karatun mace ta san wane miji. Sai mace za ka gani da girinta uku tana auren mai wanzami mai aski. Ta san miji daban, karatu daban. An zo maganar aure shi yake deciding komai. Tana bin umarninsa, tana ɗaukar izinin shi shirinsu, ko da ku tafi shi kuɗi. Maganar kuɗi kuma wani abu ne daban.
Daban.
Eh. To mun kwana sai ya zama sun kasa bambance. Sai ta yi amfani da asalinta ta ji mutuncin miji, ta yi amfani da kuɗinta Don tana da kuɗi ta ci mutuncin miji, ta yi amfani da ilimi ta ci mutuncin miji.
Malam, me isa a al'ummarmu ta Bahaushe akan fi samun irin wannan matsalolin kashi kashi kashi? Walau tai karatu, malam, walau kar tai karatu, duk dai matsalar aure ta fi taɓarɓarewa a cikin society ɗin Bahaushe.
walau Ai dalili, Hajiya Abasiya, na gaya miki babu wanda ya raina aure kamar Bahaushe. Kuma shi yasa yake ɗanɗana kuɗin shi. Rainin da yawa aure baya neman ilimin shi. To haka kuma baya neman ilimin tarbiyyar iyali. Yadda ba shi da ilimi yadda zai zauna da mace, ba ta da ilimin yadda ake zama da namiji, to ba su da kuma ilimin yadda ake tarbiyyar yara. Zaka su abin da suka ɗauka tarbiyya a ƙasar Hausa, ka ba yaro abinci, ka kai shi makaranta, ya dawo ya je islamiyya. Wanda duk tarbiyya ce ta ilimi da bawa jiki abin da yake so. Amma tarbiyyar tunani da wayewa da sanin ya kamata, ai shi ba yana da mazaunin shi.
Sosai.
Amma ba a damu da wannan ba. Ko mace za a yi aure, muna faɗi, za a kashe wajen miliyan 10 a biki, amma ba a iya kashe miliyan 1 a kan ya za a gina ta yadda za ta zauna da Tana zuwa sai abin ya wargaje.
Yadda za ta zauna a gidan miji.
Kuma abin yanzu ya fi zama annoba a gidan masu kuɗi, gidan manyan attajirai. Ana yin aure, an je an kashe miliyoyi, sai ka ji bayan wata 4 ta dawo, bayan wata 5 ta dawo. Ita abin da babanta ya saba mata da babanta, wai dole shi mijin haka zai haka yake. Ai ba daidai suke ba.
Ba zai yiwu ba.
Irin sakan mata dama da aka yi a gidansa, ta yi abin da ta ga dama, ta tashi lokacin da ta ga dama daga bacci, ta kwanta lokacin da ta ga dama.
Haka ne.
To wai in ta je gidan miji ba haka za To sai zama ya kwaɓe, abubuwa sun birkice.
Nan ma haka za ta yi.
Ba ma ta ba mu iya gina 'ya'ya ba. Babbar matsalar mu kenan, har 'ya'yanmu maza da na mata duk ba ma gina su. Shi namiji so ake kawai gama karatu a sake shi a gari, ya zama ɗan daba ko ya zama ba damuwar mutane. Ita mace so ake a gama a dai yi mata aure, ke ki ringa ɗan shafe-shafe ko kya samu wannan, kawai shi aka ɗauka.
Shi ne kawai.
Eh, kya samu. Amma ba da za a gina halinta, hali da ɗabi'u. In aka yi wa yarinya gini, sun isa su ja hankalin wani ya aure ta. Kuma ko da ba haka ba, in ba auren ya zo mata, in ta je gidan auren, sun isa su riƙe mata aure.
Sosai.
Amma wannan duk shafe-shafe da wani gwalli, in ba a gina mutum ba, hoto ne.
Ko ya je ba za a samu zaman lafiya ba.
Ko ta je. Abin da za a samu.
Ƙarshe dai a fito.
Shirme
In kuma an zauna ɗin dai, zaman ba daɗi.
Kwaɓa ne kawai za a yi ta yi.
Gaskiya ne.
Saboda ba ita ɗauka za ta yi yadda take tunanin rayuwa, dole sai ta yi zan same ta haka. Shi ma mijin yadda yake tunanin mace, wai dole sai ya same ta haka, saboda shi ma bai da tarbiyya, san tarbiyyar zama da mace ba dama. Bai san cewa da ta zo hannunsa zai iya canza ta ba, zai iya gina ta, zai iya sassaƙe mata wani abu ya ɗora ta.
Ya ɗora mata.
Duk bai sani ba. Shi kawai so yake ga ya sami mace yadda yake, yadda ya ga dama, yadda yake mafarki. Ita ma miji yadda take mafarki, wanda kuma is impossible. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Ta ɓangare misali, kamar tuna muna magana ɓangaren ilimi tsakanin mace da namiji, za ka ga al'ummar mu, kamar yadda muka fi yawan faɗa, tuna mu muna cikin al'ummar Hausawa. A da ba a ba wa ilimin muhimmanci ba, amma yanzu za ka ga duk talaucin gida za ka ga an kai yarinya dai, ko ba ta yi ilimi mai nisa ba, ta ɗan yi secondary ɗin nan ta gama. To akwai ɓangaren ilimin addini. Ɓangaren ilimin addini akwai mutane da dama da su kuma a yanzu yarinyar za ta tafi boko ta dawo, ba za a kora ta ilimin addinin ba. Shi kuma su kuma akwai ɓangaren da namijin baya buƙatar ilimin bokon, na addini yake buƙata.
Haka.
Malam, jan hankalin iyaye ana.
To, kila da na so mu bar mu shiga maganar ilimin addini ya zama kanshi. Eh, yawwa, amma
Ka so mu shiga wani satin mu shiga.
Eh, yawwa. To, na fi son cewa kila sai sati mai zuwa sai mu shigo magana addini. Abinda zan karkare da shi shine a duba, a je a ga yadda kakanni suke ƙoƙarin gina 'ya'ya, iyaye su koyi wanda daga kakanni. Na ga wata kaka, malam.
Yarinya ta jikar ta ce ta haɗa fulawa. Ta ce kawo mu gani. Ta zo ta ce ai bata kwaɓu ba.
Fulawa wannan?
Eh, ta ce bata kwaɓu ba.
To.
Ta ce je ki da daɗa nemo fulawa. Ta je ta daɗa yebowa, ta ce to zauna. Zauna, ta ce tsaya ki gani. Ta daɗa kwaɓa ta tana ƙara har sai da ta kai wani matsayi, ta ce to yanzu ne daidai. Taɓa ta ki ji.
To ka gani.
Kin ga tana gina ta.
Gina ta take Sosai.
A ba ta tarbiyya. Ta je ta zauna, ke ba haka mata suke zama. Ta
Kin yi tafiya an ce ba haka ba.
Ba haka ba.
Daman iyaye haka suke.
Yawwa. To iyaye yanzu ba su iya ba. Kawai zuba 'ya'ya izo suke. Matsalar ma yanzu iyaye mata wai 'ya'yansu mata ne suke juya su.
Da suka yi. Sai su juya su. Suna zaune ya abin da yarki budurwa ta faɗa sannan za a yi a gida.
Wai sai abin da ta ga dama za ta.
Na'am. To malam dai tuna mun sa waccan magana, amma la sati mai zuwa in Allah ya kai mu za mu ɗora da ita.
Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu ɗora.
Bari mu karkare shirin a daidai wannan gaba. To masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan za mu karkare shirin namu na farin cikin iyali. A madadin shi kansa malam da muka gudanar da shirin tare da shi, malam aiwa masu kallo da sauraron mu sallama.
To masu kallon saurari, sai a haƙuri yau muna mura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da shugabannin gudanarwa na wannan gida da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa shirin ya zo gare ku, ni Abasiya Musa Adam nake cewa ku tara da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu.